أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na saura ko kuma juyin juya halin Imamu Husaini, amma a mahangar makarantar Salafiya ko kuma Ibn Taimiyya ko kuma Izala ko Wahabiya, duka dai suna da sukan kira kansu da shi ko kuma akan kira su da shi. Kamar kullum, malamin da yake bamu lokacinsa wajen fito mana da hakikanin al'amura shine Malam Yusuf Umar Judi. Gafata malam, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
To, masu kallon mu, ana biye da mu, babban malamin ya mana bayani kan yadda Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da ita wannan saura ta Imam Husaini tun kafin aukuwarta, ma'ana tun kasancewar shi Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana raye a ita wannan duniya din. Muna cikin wannan bayani ne sai lokaci mana halin nasa, da haka malam zai dora daga inda ya tsaya. Gafata malam, ga magare kan da masu kallon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda masu kallo suka sani cewa muna a kashi na biyu akan abubuwan da muka yi ishara da nuni da cewa za mu yi magana a kansu. Na farko shine tabbatar da cewa hanyar Imam Hussein alaihi salam da ta kakansa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hanya ɗaya ce, ba biyu ba. Na biyu shine ya shi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma mu ce ya Allah subhanahu wa ta'ala da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi ta'amuli da gogayya da wannan saura ɗin ko wannan juyin juya halin na Imam Husaini alaihi salam. A zaman da ya gabata mun kawo hadisai waɗanda ko a iya waɗannan hadisan muka tsaya ya isa ya bayyana mana ya Allah subhanahu wa ta'ala da kuma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi gogayya da saura ɗin Imam Husaini alaihi salam. Kamar yadda muka yi ishara a zaman da ya gabata, babu mubalaga ko cika baki, hadisan da suka yi kama da waɗanda muka karanta hadisai ne masu yawan gaske. Hadisai ne gomomi in sa ta'abir, ko mu ce 10 la aƙalla, kar a ce mun cika baki, la aƙalla 10 ne masu tabbatar da abubuwan da muka yi ishara da nuni a kai, wanda kuma babu shakka ba zai yi dukansu mu iya kawo su a wannan zama ɗin ba. Za mu yi ishara ya zuwa ga wasu saboda cire shakka da yaƙini, wasu kuma ma bar su zuwa wani lokaci, ko kuma masu kallon mu su ɗora ga bincike daga inda muka tsaya.
Musamman ɗaliban ilimi.
Da malamai. So a ba laifi mu je hadisi na gaba wanda Alhakimun Naishaburi ko Alhakimun Naisaburi ya ruwaita a cikin littafin shi Al-Mustadrak ala Sahihain. Za a haska mana hadisi ɗin, hadisi mai namba 4818. Yake cewa an Ummil Fadl bint al-Harith أنها دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني رأيت حلما منكرا الليلة. قال: ما هو؟ قالت: إنه شديد. قال: ما هو؟
قالت: رأيت كأن قطعة من جسدك قطعت ووضعت في حجري.
Subhanallah.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت خيرا، تلد فاطمة إن شاء الله غلاما فيكون في حجرك. فولدت فاطمة الحسين فكان في حجري كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فدخلت يوما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فوضعته في حجره، ثم حانت مني التفاته، فإذا عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تهريقان من الدموع. قالت: فقلت: يا نبي الله، بأبي أنت وأمي، ما لك؟ قال: أتاني جبريل عليه الصلاة والسلام فأخبرني أن أمتي ستقتل ابني هذا. فقلت: هذا؟ فقال: نعم. وأتاني بتربة من تربته حمراء. Hakim yake cewa: هذا حديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه. An karɓo daga Ummi Fadl binti Haris cewa ta shiga a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai take ce mishi: ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hakika ni na ga wani mummunan mafarki jiya da dare, a dare na ga mummunan mafarki.
Sallallahu alaihi wasallam. Da ya gabata. Eh.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mata: wani irin mafarki ne kika gani?
Alaihi wa alihi wasallam.
Ta ce: lalle mafarki ne da baya da daɗin ji.
Eh.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sake tambayar ta: wani iri ne? Wato ba matsala, duk yanda mafarkin yake ki gaya mini.
Eh. Ka ba da labari. Eh.
Sai take cewa: na ga kamar wani ɓangare na jikinka an cire shi, kuma an aje wannan ɓangare ɗin a kulawata.
Eh. To.
Wato an ciro wani ɓangaren jikinka an bani shi a matsayin in rinka kulawa da wannan ɓangaren jikin naka.
Haka.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mata: kin ga alkhairi.
To.
Ai wannan mafarki alkhairi ne, ba wala Allah yanda kike tsammani ba kila za a cire tsoka ta ba ne.
Eh. Eh.
Lala, mafarkin da kika gani a haƙiƙanin shi, baɗinin shi kyakkyawa ne.
Eh. An fassara mata kenan.
Yawwa, zahirin mafarkin ne take ganin kamar ba kyakkyawa ba, amma da ya zama mafarkin yana da baɗini, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam yake cewa: zan gaya muku tawilin shi ne, zan gaya muku haƙiƙanin shi, zan gaya muku baɗinin shi, wanda kuma dole wannan abin zai auku.
Eh. Eh. Haka. Eh. A cikin Suratu Yusuf.
To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mata tawili da baɗini da haƙiƙanin mai mafarkin ta ya kunsa.
Haka ne. Eh.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: kin ga alkhairi, Fatima insha Allahu za ta haifi ɗa namiji, kuma ɗan namijin zai kasance ke kike kulawa da shi.
Haka ne. Eh, Haka. Masha Allah.
Sai ta ci gaba da cewa sai Fatima ta haifi Husaini, kuma sai Husaini ya kasance a cikin kulawata. Kamar dai yanda yawa ta ci gaba da ba da labarin, kamar yanda shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bani cewa altabbacin lalle za Fatima za ta haifi ɗa kuma ya kasance a cikin kulawata, haka kuma abin ya auku.
Ita ta ci gaba da ba da labari kenan. Haka ne. Wa alaihi wa alihi wasallam. Eh. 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 Eh.
Wato wannan tsoka ɗin Imam Husaini ne.
Eh.
Yanda ta ga kuma an tsoka an cire an bata ta kula da shi daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana nufin wannan tsokar Imam Husaini alaihi salam ne, kuma za ta ci gaba da kulawa da Imam Husaini alaihi salam a lokacin da aka haife shi.
Daga jikin manzon rahama. Wa alihi wasallam. Eh. Eh. Imam Hussein.
Ta ce haka ko ya auku kamar yadda shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bani labari, sai ya zama bayan in haifi Husaini alaihi salam ni nake kulawa da shi.
Haka ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh.
Take cewa wata rana sai na shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na aje Imam Husaini alaihi salam akan cewa gashi nan ya dan kula min da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To, eh.
Ya ce sai ya zama cewa na dan shagaltu da wasu abubuwa, tunda na sake Juyowa zuwa ga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, take cewa sai na ga idanuwan shi suna zubar da hawaye.
Eh. Allah sarki.
Kaga kamar yadda ya gabata, Ummu Salma take cewa nashiji ɗin shashsheka ɗin manzon Allah ta sa ta yi iltifati. Haka ita ma Ummu Fadl take cewa ina juyuwa sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zubar da hawaye. Hawaye suna kwarara daga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai nake ce mishi, ya manzon Allah, fansarka mahaifina da mahaifiyata, me ya same ka?
Haka.
Sai yake cewa Jibril alaihi salam ya zo ya bani labari cewa al'ummata za ta kashe wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nake ce ma Jibril alaihi salam wannan? Yake ce min lalle. Kuma Jibril alaihi salam ya zo min da ƙasar da za a kashe shi, wadda yake ƙasa ce ja.
Ƙasar wurin da za a kashe shi.
Kaga Kusan ƙasar da za a kashe Imam Hussein alaihi salam ja ce. Me yasa Jibril da ya zo da ita ta zama ja? Alhakimin Naishaburi yake cewa wannan hadisin sahihi ne akan sharaɗin da Bukhari da Muslim suke fitar da hadisi.
Shaykhain ke.
Kaga idan muka haɗa wannan hadisin da hadisan da suka gabata, la aƙalla yanzu muna da gurare guda nawa? Guda huɗu da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana cewa za a kashe Imam Husaini alaihi salam, kuma ya zubar da hawaye, kuma mai bashi labari Jibril alaihi salam. Sannan kuma duk lokacin da shi Jibril alaihi salam ya bashi labarin, yakan je ya ɗoba ƙasa ta gurin da za a kashe Imam Husaini alaihi salam ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda muka faɗi cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba guri ɗaya ya yi kuka akan Imam Husaini alaihi salam ba. Balantana wani ya ɗabbaƙa muna ƙa'idar ilimin usulu ya ce muna ai abin da yake aukuwa, ai manzon Allah yana so ya nuna wannan aikin halal ne, saboda haka baya nuna cewa sunna ne kuka akan Imam Husaini ko mustahabbi ne, kuma baya nuna wata falala a ce Jibril alaihi salam ya yi ta kawowa saboda so ɗaya ne. Kalla, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba so ɗaya ya yi kuka ba.
Allah.
Ruwayoyi ne gudan masu yawa in sahhat ta'bir. Jibril alaihi salam ba so ɗaya ya kawo labarin ba. Jibril alaihi salam ba so ɗaya ya karɓo ƙasa, ya ɗobo ƙasar da za a kashe Imam Husaini alaihi salam ya kawo ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Ya kawo manzon
Wannan hadisin ya zo a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain, sunan marubucin littafin Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah Al-Hakim An-Naisaburi ko kuma An-Naishaburi, wafatin shi shekara ta 405. Wannan littafin bugun Darul Kutub Al-Ilmiyya ne, Beirut, shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990. Ɗaba'a ta farko ta hakikin Mustapha Abdulkadir Atha, juzi'i na 3, shafi na 117.
Haka.
Saboda haka ko iyanan muka tsaya, za mu iya cewa ya tabbata cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gurare da dama ya yi kuka akan Imam Husaini alaihi salam. Jibril ya sha kawo labarin cewa za a kashe Imam Husaini alaihi salam, kamar yadda Jibril ya sha ɗobo ƙasar da za a kashe Imam Husaini alaihi salam ya kawo ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ya kawo manzon Haka ne.
Wala Allah za a iya samun wani ɗalibi ma'abuci bincike ya ce wannan ruwayar da ka karanta ko wannan hadisin da gaske ne Alhakimin Naishaburi ya ce isnadinta ya inganta, amma Alhafiz Zahabi ya ce isnadinta da ifi ne. Saboda haka wannan ruwayar la aƙalla a mahangar malaman salafiya tana da gyara. Sai mu ce eh, da gaske ne abin da kake faɗi. Alhafiz al-Zahabi ya ce isnadinta da ifi ne, amma Allama Albani ya yi mishi gyaran fuska. Yake cewa wannan ishkaliyar da Zahabi ya kawo akan wannan hadisin iskaliya ce ko gyaran fuska ne da baya da kima da daraja a duniyar hadisi. Me yasa Allama Albani ya ce? Saboda ko da isnadi bai inganta ba, zai iya yiwa matani ya inganta. Wannan matanin akwai wasu hadisan da suka inganta da suke zama shaida akan ingancin shi.
Shi wannan matani.
Saboda haka in muka yi la'akari da su, za mu ce wannan matanin ƙada'an ya auku.
Ko da isnadin sai yana da rauni.
Ko da isnadin yana da rauni, kamar yadda shi Zahabi ya faɗi, muƙaddara abin da ya faɗi, isnadin yana da rauni. Bare ma shi Alhakim Naishaburi bai ga isnadin yana da rauni ba, amma muƙaddara yana da rauni. Allama Albani yake cewa yana da shawahid, akwai abubuwan da hadisan da suke zama shaida akan ingancin shi. Za a haska mana ibara ɗin shi Allama Albani, hadisi mai namba 821. Unwanin hadisi ɗin yake cewa: atani Jibrilu alaihi salatu wassalam fa akhbarani anna ummati sataktulu ibni hadha, ya'ni al-Husaina, fa qultu hadha, fa qala na'am, wa atani bi turbatin min turbatihi hamra. Yake cewa akhrajahu al-Hakim عن أم فضل بنت حارث أنها دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني رأيت حلما منكرا الليلة. قال: وما هو؟ قالت: إنه شديد. قال: وما هو؟ قالت: رأيت كأن قطعة من جسدك قطعت ووضعت في حجري. فقال: رأيت خيرا، تلد فاطمة إن شاء الله غلاما يكون في حجرك. فولدت فاطمة الحسين فكان في حجري كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فدخلت يوما إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فوضعته في حجره، ثم حانت مني الفتاتة، فإذا عينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تحرقان من الدموع، فقالت: يا نبي الله، بأبي أنت وأمي. فذكره. قال: صحيح على شرط الشيخين. وتعقبه الذهبي بقوله: قلت بل منقطع ضعيف، فإن الشداد لم يدرك أم الفضل، ومحمد بن مصعب ضعيف. قلت: ولكن له شواهد عديدة تشهد لصحته. Allama Albani bayan ya kawo unwanin hadisin da matanin hadisin da Hakim ya nakalto, yake cewa sai Hakim yake cewa wannan hadisin ingantacce ne akan sharaɗin da Bukhari da Muslim suke inganta hadisi.
da mataninsa Ko da ba su kawo shi ba.
Ko da ba su ka tare da cewa ba su fito ba su nakalto hadisin ba. A lokacin da ya kawo, Zahabi da ya zo ƙarin bayani akan wannan hadisin, sai yake cewa la, wannan hadisin munƙadi'i ne da ifi ne, silsila ɗin shi ta mazajen shi bata haɗu ba, ba kammalallen silsila yake da ita ba. Me yasa Alhafiz Zahabi ya ce? Saboda Shaddad bai wanda ya nakalto hadisin daga Ummu Fadl bai lokaci da Ummu Fadl ba.
Ba zamani ɗaya su.
Ba su yi zamani ba. Waye ba shi wannan labarin? Wannan na farko, iskaliya na farko, gyaran fuska na farko. Ya ce na biyu kuma Muhammad ibn Mus'ab wanda ya zo a cikin isnadin shi ma da'ifi ne, mai rauni ne.
Shi akan kansa.
Ya shi ka akan kansa. To ta ina wannan hadisin ya zama sahihi ala sharɗin shekhaini? Qultu, Allama Albani ya ce lakin lahu shawahidu.
Bisa ingancin.
Ko da kowai isnadin shi munqadi ne, amma ba shi yake nuna matanin da za a da Alhakimun Naishaburi ya ce ya inganta ba wai yana nufin ba daidai ba ne. Me yasa? Ya ce saboda akwai abubuwan da suke shaida adida masu yawa. Kaga ba ni kaɗai ne nake cewa akwai irin waɗannan ruwayoyin masu yawa ba. Allama Albani yake cewa akwai shawahid adida masu yawa Ya ce tashhadu, suna shaida lisahati, cewa kada'an matanin wannan hadisi ingantacce ne.
wanda suke tabbatar da ingancin.
Matani ya dame mu, mi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi ko ya aikata ne muhimmi a gurin mu. Kuma akwai abu hadisai masu yawa masu tabbatar da wannan. Saboda haka a salafance, wahabiyance su ya haƙuri da izalance, wannan isnadi ingantacce ne bina'an akan abin da Allama Albani ya tafi a kai.
Haka ne.
Za a haska mana sunan littafin shi, shine dai Allama Albani Muhammad Nasiruddin, Silsilatul Ahadith Sahiha, Shay'un min fiqhiha wa fawaidiha, Riyad, Maktabat Riyad lin Nashr wa Tawzi, shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1995, juz'i na biyu, shafi na 464 zuwa na 465, hadisi mai namba 821.
Haka.
Saboda haka a dunkule za mu iya cewa ko a nan muka tsaya, za mu iya cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba so ɗaya yayi kuka akan abin da zai samu Imam Husaini alaihi salam ba.
Alaihi wa alihi wasallam. Eh.
Kuma kuka a dukkan ruwayoyin da muka karanta ba wai kuka ne kawai hawaye su zubo mishi, wato ya zama cewa hawaye ne, ba wani kuka ba ne na a zo a gani ba.
Mm. Mm. Eh. Ya gangaro masa kawai. Eh.
La, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi kuka ne hadda nashij, kamar ƙuddar da Ummu Salma ta ce yana shashsheka.
Wasallam. Mm. Shashsheka haka ne.
Wannan shashshekar tashi shi yasa ta fahimci cewa Imam Husaini alaihi salam ya shiga cikin ɗaki, tare da cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kar a bari kowa ya shiga.
Wa alihi wasallam.
Nan na farko a zaman da ya gabata.
Wannan a zaman da ya gabata kenan tun da yau ba. Na'am.
Na biyu kuma shine Jibril alaihi salam da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba so ɗaya ya kawo labarin ba.
Wa ta'ala. Gaskiya.
Na uku, Jibril alaihi salam duk lokacin da ya kawo labarin a ruwayoyin da muka karanta yakan je ya ɗobo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙasar gurin da za a kashe Imam Husaini alaihi salam.
Mm. Eh. Alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka ko iya nan muka tsaya za mu iya kaiwa ga natija da waɗannan hadisan sun wadatar da mu.
Allah sarki. Eh. Mm.
Kuma ba shakka cewa hadisai ne da sun inganta a makarantar malaman sunna, wa kazalika sun inganta a makarantar malaman salafiya.
Gaskiya. Mm. Mm. Wa safiya, gaskiya ne.
Wannan a dunkule a taƙaice abin da ya shafi waɗannan hadisai ɗin.
Haka ne. To malam, muna godiya sosai bisa fito da wannan al'amari. Muna fata kuma masu kallon mu hujja ta kafu kan a shi juyin juya halin Imam Husaini kusan abu ne mai kyau kuma wanda Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zubar da hawaye a kansa, saɓanin abin da ya gabata na Ibn Taymiyyah da makamantansa abin da suka faɗa kan juyin juya halin Imam Husaini. Na haka kuka kan saura Imam Husaini ko kashe Imam Husaini abu ne wanda yake sunna tabbatacciya daga Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai dai gafarta malam, kusan duk bayanan da aka kawo kan bayani da suka zo Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Allah ta hanyar mala'ika Jibril ne yake zuwa masa da wannan saƙonni. To shin akwai wani mala'ika, duk da mun san cewa ɗan kawo saƙo shine mala'ika Jibril, amma an samu wani mala'ika wanda ba shi mala'ika Jibril ba wanda ya zo da irin wannan labari ɗin saboda girman al'amarin?
To, Ibn Shahid, kamar yadda bincike yake tabbatarwa, mala'ika Jibril alaihi salam ba so ɗaya ya kawo labarin ba.
Mm. Eh. Mm. Gaskiya ne.
Amma saboda ƙima da daraja da mahimmancin saura ɗin Imam Husaini alaihi salam da girman al'amarin a addinance da kuma a mahangar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala bai wadatar ya zama Jibril alaihi salam kawai yake kawo wannan labarin ba.
Eh. Mm. Da girman al'amarin a duniyar musulunci. Hakan. Wa ta'ala. Eh. Mm.
La, akwai mala'ikun da su ma suka kawo wannan labarin ƙari akan Jibril alaihi salam.
Eh.
Babu laifi mu yi ishara a dunkule shi ma koda da hadisi ɗaya biyu ne za a haska muna wannan hadisin wanda ya zo daga an Abi Tufail qala, yake cewa ista'dhana malakul qatri an yusallima ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi baiti Ummi Salama.
Mm, haka ne. Eh. Za mu yi godiya sosai. Mm. Mm. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
فقال لا يدخل علينا أحد. فجاء الحسين بن علي رضي الله عنهما فدخلا.
Mm. Mm.
فقالت أم سلمة هو الحسين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعيه.
Mm.
فجعل يعلو رقبة النبي صلى الله عليه وسلم ويعبث به والملك ينظر.
Alaihi wa alihi. Mm. Mm.
فقال الملك أتحبه يا محمد؟ قال إي والله إني لأحبه.
Mm.
قال إن أمتك ستقتله وإن شئت أريتك المكان.
Mm. Mm.
فقال بيده فتناول كفا من تراب، فأخذت أم سلمة التراب فسرته في خمارها، فكانوا يرون أن ذلك التراب من كربلاء.
Mm. Mm. Mm.
Rawahu Tabarani wa isnaduhu hasanun. Daga Abi Tufail yake cewa mala'ika na Qatar, zahiri mala'ikan da yake kula da tadbirin ruwa, yake cewa ya nemi izini daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa a bashi umarni ya kawo gaisuwa gurin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kaga gaisuwa ga manzon Allah tana da kima da daraja.
Haka ne.
Wanda ba wani mumini da ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda ba Ibn Taymiyya da ɗaliban shi ba, wanda zai bi gaban haramin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wuce bai yi sallama ba. Wannan mun faɗi, Ibn Taymiyya ya ce la, ba buƙatar kai mishi, wadda kake mishi a cikin sallah ta wadatar maulana, ba buƙata. Kamar yadda ɗaya daga cikin manyan malaman salafiya yake ta alfahari, ya yi shekaru yana sallah bai taɓa juya ya sallama ba. Wannan a masallacin manzon Allah, maulana, wannan yana nuna shakawa ɗin shi maulana.
masallacin manzon
Mala'ika ya nemi izini kawai a bashi dama ya zo ya kawo gaisuwa gurin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ta yi su ce a lokacin yana raye.
Manzon Allah, wala ka san su za suna iya cewa manzon Allah a gurin su ya mutu, amma manzon Allah ai baya mutu ba ne. Musamman ma mu a makarantar mu shahada yayi, kuma a littattafan sunna za mu iya tabbatar da manzon Allah shahada yayi, ba da awa muke yi da ba dalili ba. Shahidi kuma ai baya mutu ba ne. Almuhimmu maulana, ko da yayi wafati zahiran ne jikin shi ya bar duniya, malaman ɗariƙa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun san me nake cewa. Ibn Shahid, wannan salafiya hisabin su daban maulana. Yake cewa a lokacin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗakin Ummu Salama ne. Kamar yadda muka yi ishara, wannan abin ba so ɗaya ya auku a ɗakin Ummu Salama ba. Yake cewa ba lokacin da mala'ikan ya zo, sai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mata kada ta bari kowa ya shiga. Faja al-Husayn ibn Ali, sai ga Imam Husayn alaihi salam ya zo. Manzon Allah ya ce kar a bari kowa ya shiga, kuma ga Imam Husaini ya zo. Fa dakhala, sai Imam Husaini alaihi salam ya shiga. Me yasa ta bari ya shiga? Fa qalat Ummu Salma: huwa al-Husainu. Da lokacin da Imam Husaini ta san manzon Allah ya ce kar a bari kowa ya shiga. Imam Husaini da ya zo, sai ta gaya ma manzon Allah ga Husaini nan fa. Wato Imam Husaini yana da wani matsayi da mukamin da ko da manzon Allah ya ce kar a yi, amma a cire shi istisna'an. Me yasa? Saboda manzon Allah ya gaya musu kada su kuskura su yi abin da zai sa Husaini ya yi kuka tun Husaini yana yaro. Me yasa? Saboda kukan shi yana fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Ummu Salama an bata umarni, an ce kar ta bari kowa ya shiga. Imam Husaini yana zuwa, sai ta ce manzon Allah ga fa Husaini nan, yanzu ya zan yi? Zan hana shi ya yi kuka ne ko zan bari ya shiga?
Haka ne.
Manzon Allah yake cewa da'ihi, bar shi ya shigo. Imam Husaini alaihi salam yana da wannan mukamin da a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da kuma gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
a wajen manzon
Har a lokacin da ake ma manzon Allah wahayi an hana kowa ya shigo, amma Imam Husaini alaihi salam yana da izini da ijazar ya shigo.
Haka ne.
Wannan zai nuna ma girman abin da Ibn Taimiyya ya faɗi. Wai ba dan ya ce ba dan ceton manzon Allah ba da Husaini alaihi salam bai shiga aljanna ba. Ka ce aljanna ta iyayen shi ce. Mutumin da ana wa manzon Allah wahayi ya hana kowa ya shiga, yana zuwa Ummu Salama ta ce wannan Husaini ne fa, hana shi ba ya da sauƙi, saboda yanzu zan hana shi zai yi kuka, Allah zai yi fushi. Manzon Allah yake ce mata da ihi, bar shi ya shiga. Sai ya shiga kuma ya hau wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan gatanci ne, ba shiga ba, a ce wuyan Alkhatam mai muƙamin qaba qausaini au adana. Duk da yake salafawa ba su san me nake cewa ba, amma masoya manzon Allah sun san muƙamin qaba qausaini au adana. A ce Imam Husaini alaihi salam ya hau saman wuyan shi kuma yana wasa da shi. Mala'ika sai ya tsaya yana kallon Imam Husaini alaihi salam. Sai mala'ikan ya ce ma manzon Allah, kana son shi? Sai manzon Allah ya ce ina son shi.
Sai yake cewa haƙiƙa al'ummar ka za ta kashe shi. Idan kana so a rai tukal makana, zan nuna ma gurin da aka kashe Imam Husaini alaihi salam. Wato zan nuna ma gurin da za a kashe Imam Husaini alaihi salam. Sai mala'ikan ya ɗuba ƙasa, wanda zahiri ba ɗuba ƙasa kawai yayi ba, ya nuna mawane ne Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan guri ɗin. Da ya ɗobo, sai Ummu Salama ta karɓi ƙasa ɗin, sai ta naɗa ƙasa ɗin a cikin mayafinta. Wannan yana nuna ƙasa tana da ƙima da daraja.
Ƙasar Karbala.
Ƙasa ce kowace iri ƙasa ba. Mai ruwaitar waye yake cewa lokacin mutanen gidan suna ganin wannan ƙasar, ƙasar ina ce? Karbala.
Kamar yadda muke ganin ta yanzu.
Alhafiz al-Haythami yake cewa Tabarani ya ruwaice shi, kuma isnadin shi hasanun, ingantacce ne. Wannan a Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, Ali ibn Abi Bakar al-Haythami, wafatin sa shekara ta 807, bugun Darul Rayyan Litturasi, Darul Kitab al-Arabi, al-Qahira, Beirut. Mun faɗi mu'assasa biyu ce suka haɗu suka buga littafin, shekara ta 1407, juz'i na 9, shafi na 190. Wannan hadisin yana ishara da cewa matsayi na saura ɗin Imam Husaini alaihi salam ya kai matsayin da ba mala'ika ɗaya ba, Jibril alaihi salam kawai ya kawo labarin ba, har da mala'ika wanda ya nemi izinin ya zo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kawo ban girma, har da shi ya gaya ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa al'ummar ka za su kashe wannan. Wannan yake nuna ba mala'ika ɗaya yake da wannan labarin ba.
Kusan dukan mala'iku.
Yana da kima da daraja a gurin Allah, har ya zama cewa mala'iku suna da ilimi akan wannan abin da zai auku. Wannan hadisi na farko.
Haka. Sai za mu ɗan je Kafin mu ɗora insha Allah.
To malam, insha Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutu kamar yadda aka saba na rabin lokaci insha Allah. Ku kasance tare da mu.
Jika ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.